Yanzu mutum yana tafiya mota ta kaɗe shi, shi wannan wanda mota ta kaɗe, kaɗe wadda mota ta yi masa, waye kaddara shi? Idan ka tambaye shi alkhairi ne same ka ko sharri, zai ce me? Sharri. To kaga Allah ya kaddara sharri kenan. Sai mu ce game da shi wanda mota ta kaɗe, game da shi wanda aka sace wa takalmi a masallaci, game da shi wanda aka sace wa mota ko aka sace wa mashin, game da wanda aka yi gobara a gidansa, faruwar waɗannan ababai menene? Sharri ne. Amma Ubangiji mai yiwa ya kaddara masa wannan dan yayi haƙuri ya bashi ladan masu haƙuri. Ta fuskar Allah abin menene? Alkhairi ne. Amma ta fuskar wanda abin ya shafa, sharri ne shi. Duk da haka shi ma in ya nutsa ya ga cewa kila an yi wannan dan akan kare mun zunubi na, kila an yi wannan dan a ɗaukaka darajata, kila an yi wannan dan kaza dan kaza dan kaza, sai ya ga cewa samuwar wannan abu bai kamata ya sa ni jin haushi da bakin ciki ba, dan kila Allah ya musanya mun ne da kaza. A madadin mota sai aka musanya mun da wani bene a cikin aljanna, sai na rasa motar na yi haƙuri sai in samu benen a gidan aljanna. To amma idan ka rasa motar kuma sai ka yi raki baka yi haƙuri ba, ita motar bata zo ba kuma aljannan bata samu ba, kaga ya zama. Dan haka dai a cikin abin da Allah yake halittawa babu abin da yake a ce sharri ne tsantsa. Cikin ayyukan Allah babu sharri tsantsa. Ina fata an fahimta. Ko da Iblis wanda yake kaga sharri ne, amma ta wani ɓangare yakan zama alkhairi ga wanda ya mujahada din, ya ja'in ja tsakanin shi da shedan, ya fi ƙarfin shedan, shedan bai shiga galaba a kansa ba. Ina fata an fahimta. Domin idan kaga shedan ya zo ya damu da kai har yana jefa maka wasu wasi, ma'ana kana kusa da masallaci, kana kusa da inda ake cewa qala Allahu qala Rasulullahi. Mutumin da yake gidan barasa, mutumin da yake gidan mata, a ce yake kwana, a ce yake yini, a ce yake karta, a ce yake ludo da dara, ba ruwan shedan da shi, wani wasu wasi zai jefa masa? Shi yasa Yahudawa suka ce wai ba sa wasu wasi, dan me mummune suke wasu wasi mu ba ma yi? Abdullahi dan Abbas ce yo ina ruwan barawo da gidan da babu komai? Kango ne babu komai a ciki, barawo sai je ya sata, me zai sata? Inda yake da gwalagwalai da diamond da menene, nan ne barawo yake zuwa. To haka wanda yake da imani da alamar takawa, wanda take da imani da alamar takawa, shi shedan ke ƙoƙarin ya ja shi, kuma yana ƙoƙarin ya faɗa da shedan. Wannan abin da shedan yayi ƙoƙarin sallada kansa a kanka, ko shakka babu sharri ne. Mujahadar da zaka yi kuma, ko shakka babu alkhairi ne idan ka ci nasara akan shedan. Da haka shi sa aka ce biye duk alkhairu, ba a ce ba wa sharru, domin wa sharru laysa ilayhi, ba a jingina masa sharri subhanahu wa ta'ala, domin babu wani abu cikin ayyukansa wanda sharri ne tsantsa. Ko da an samu akwai sharri ta wani ɓangaren, yan an juya ta wani ɓangaren za a ga ko wani ɓangaren alkhairi. Sai dai alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu, wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba kuma shi ko bai sani ba. Shine hikimar fiye duk alkhair innaka ala kulli shay'in qadir, ma'ana zuwa kuma ƙarshen abin da muka karanta. Sai kuma Allah ce
لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاه ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير.
Ubangiji ce la yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya, kada mummune su yarda su riki kafirai a matsayin auliya, masoya, abokanan sirrinsu, waɗanda suke nuna ƙaunarsu a fai da ɓoye, a zuci da kan harshe, min dunal mu'minin, su ƙyale ƴan uwansu mummune. Wannan bai halatta mummune su riki kafirai suna son su su ƙyale ƴan uwansu mummune. Sai Allah ce wa man yaf'al zalik, wanda duk ya aikata haka cikin mummune din, falaysa min Allah fi shay, to shi ba kowa ba ne a wajen Allah. Ibn Jarir Tabari ya ce Ubangiji.